'Yan uwa al'ummar musulmi, mu dage da addu'a. Ku dubi abubuwan da yake ta faruwa, musamman sati ɗayan nan zuwa 2 a ƙasar nan. Can jihar Kaji, 'yan bandit ɗin nan sun shiga gari, sun kore gari, sun kwashe dukiya. Akwai wani gari nan wanda na Dogon Daji, yadda aka shiga aka yi harbe-harbe, aka kashe mata, aka kashe yara, aka kashe tsofaffi. Irin wannan ya faru, irin wannan ya faru a Kebbi, irin wannan ya faru a Kogi, irin wannan ya faru Katsina ko da Zamfara da nan wajen Sokoto. Daman abin da ya sha faruwa ne. Dattijo ya fito yana kuka. Jiya wani dattijo, bayan kashe mutane an ebe dukiyoyinsu, yana kuka. Mai tambaya yana tambayar shi, "Dattijo, yanzu an ƙona gidanka, an ƙona kaza, an kwashe maku dabbobi, yanzu ina za ka koma?" Ya ce, "To ina na san inda zan koma?" Mutum ya zama hairan, ɗimautacce, bai ma san ina zai je ba. Nan ka dage na garin Kauru da ke nan jihar Kaduna, shekaran jiya ma haka suka shiga. A kwashe mutane, a kwashe mata. Mutum yana rashin lafiyan nan na zamani, ga hawan jini, ga diabetes, a tasa shi gaba a yi tafiya kilomita 10 da shi. A irin wannan yanayi, irin wannan, ko mutum ya tsira, ya zai ya rayu in ba Allah ya mai gyaɗar dogo ba? Jama'a, mu yawaita yin addu'a, domin laifuffukan namu ne gaba ɗaya. Mu daure mu koma zuwa ga Allah, kuma mu ci gaba da yawaita yin addu'a. Wallahi idan muka koma ga Allah, muka gama muka haɗa da yin addu'a, wallahi da izinin Allah, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan musibu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu. Bari in fassara akan Najeriya.